Wannan tattaki da gamayyar ƙungiyoyin da ba na gwamnatin ba a jihar Zamfara suka gudanar dai a ƙarara martani ne ga cece-kuce da aka yi ta yi kan kiran da gwamnatin jihar Zamfara ta yi ga 'yan ƙasa da su yi ƙoƙarin mallakar bindigogi ta hanyar da ta dace don kare kawunan su daga har-haren 'yan ta'adda. Suna masu bayyana hakan a matsayin abun da ya zo daidai lokaci, la'akari da abun da suka kira tura ta kai bango, idan aka yi la'akari da cewar matakan da gwamnatin ta ɗauka a baya sun kasa haifar da ɗa mai ido. Jagoran tawagar Adamu Kwatarkwashi ya ce za su ci gaba da goyon bayan ɗaukacin shirye-shirye da manufofin gwamnati, musamman sabbin matakan da ta ɗauka baya-bayan nan da ke da manufar daƙushe ayyukan 'yan ta'adda a jihar Zamfara.
Haka mai girma gwamna, muna tare da kai 100%, ko duk wani gudunmuwa da kake so mu baka, za mu baka domin mu samu zaman lafiya cikin jihar Zamfara. Insha Allah.
Gwamna Bello Muhammad, wanda a hukumance ya karɓi mambobin gamayyar ƙungiyoyin da ba na gwamnatin ba a gidansa da ke Maradun, ya bayyana abin da suka yi a matsayin abin ƙarfafa gwiwa ga gwamnati a faɗi tashin da take yi na ganin an samar da maslaha ga matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar nan. Yana mai ba su tabbacin cewar gwamnatinsa ba za ta gajiya ba wajen ƙoƙarin ƙara lalubo hanyoyin da za a samu mafita daga wannan matsala ɗungurungum. Gwamnan ya kuma jaddada buƙatar da ke akwai ga gwamnatin tarayya da ta dibi yiwuwar ƙara yawan shekarun murabus daga aiki ga jami'an sojoji da sauran jami'an tsaro a ƙasar nan, tamkar sauran takwarorinsu da ke aiki a ɓangaren karantarwa da kuma shari'a. Ya ce hakan zai baiwa ƙasa damar amfana da tarin ƙwarewa da suke da ita a ƙoƙarin da ake yi na magance matsalar tsaro da ta addabi ƙasar. Jamilu Ibrahim Gusau,